Su dai al'ummomin da ke yanki na kudancin Katsina da aka fi sani da Funtuwa ko Karaduwa Zone sun daɗe suna kira da roƙon ganin an yi masu wata babbar makaranta a yankin nasu, kasancewar ba su da wata makaranta da ake samun satifiket na difloma ko digiri, baya kuma da cewa suna da yawan ɗalibai da suke fita domin neman ilimi. To jin cewa gwamna ya sake amincewa da wata sabuwar makarantar shine aka sake tuna musu, inda kuma suka ƙara tasowa da wannan koke da kuma roƙo kamar yadda suke cewa. Abdullahi Isa Total daga Funtuwa darakta ne na wata kwaleji mai zaman kanta a yankin, ya kuma yaba da ƙara ɗaga martabar wannan makaranta, yana mai cewa ɗaga martaba ita waccan makaranta ta kimiyya da fasaha zuwa jami'ar kimiyya da fasaha ta Katsina abin yabawa ne.
To sai ga cewa da a ɗauki kuɗin a zuba a yi wata sabuwa wanda za a kashe kuɗi wurin gine-gine da tsare-tsare da ɗaukan ma'aikata da me, sai ce to bari a ƙara darajar ta. Wannan tunani ne mai kyau.
Amma akan rashin samun makarantar ko wata makarantar a yankin nasu, ga abin da Abdullahi Isa ke cewa.
Sai kuma in muka dawo ɓangaren mu nan yankin Funtuwa ko Karaduwa Zone, a koda yaushe dama ku kanmu an ban mu a baya, an ban mu a baya. Kusan ba zan ce wai laifin gwamnati ba ne, a laifin shugabanninmu ne waɗanda muka ba su amanna. A koda yaushe in an yi zama da su za su sai su ce suna bakin ƙoƙarinsu, amma kuma sai daga baya mu ga saɓanin haka.
Shi ma Malam Ali Abdulkarim ya yi roƙo ga gwamna Dikko Radda, inda yake cewa.
Ita wannan jami'a an kawo mana ita a nan yankin saboda da misali a samu daidaito na fannin ci gaba na roman demokradiyya, kuma a ce kada a yi tuya a manta da albasa ba gaskiya bane, saboda a yanayi na daidaito na al'amura akwai rashin tsaro wanda yake daga gefen Sabuwa a ce tafi Katsina saboda zai je karatu a informatic. Al'amarin akwai risk na rayuwa, akwai risk na dukiya da wasu abubuwa makamancin wannan.
Amma a cewar wasu mutanen kuma, ai tuni gwamnan ya amince da aje jami'ar kiwon lafiya ta gwamnatin tarayya a yankin na Funtuwa. Sai dai Abdullahi Isa ya ce har yanzu ba a da tabbaci akan waccan makaranta.
Ka duba wasu jihohi, misali jihar Gombe, cikin tafiye-tafiyen da muke yi na je Gombe na ga abin da ya bani sha'awa. Makarantun an kakkasa su zone-zone, kamar a Gombe State University tana garin Gombe, a Gombe State University of Science and Technology tana garin Kumo. Makarantu dai daban-daban an rarraba su domin a samu ingantaccen wakilci na makarantu. Wannan shi zai sa wani ɓangaren ya ce ba a nuna mai son zuciya ba.
To yanzu dai abin da ya rage shine a ji yadda za ta kasance, ko roƙon nasu zai tabbata nan kusa, ta yadda yaran al'ummomin yankin za su ƙara haɓaka karatun nasu kamar yadda su iyayen da ke yankin suke faɗi. Daga jihar Katsina, Sirajo Ɗanlami Malumfashi, Dimokuraɗiyya TV.